Aljan. Wutar fansa tana ta ci a can cikin zuciya.
Yanzu irin basajin da yake mana kenan, idan ya je wancan garin ya rashin nasara, sai ya dawo ya dinga cutar mana da jama'a.
Allah rufa asirinka. Wannan aljani da kake yana da ƙarfi sosai. Domin kuwa shi ne sarkin baƙaƙen aljannu na wannan alƙarya namu. Sannan kuma ya san ni, na san shi. Na sha koransa a wurare daban-daban. Amma kar ku damu. Tunda ya ce zai fice daga wannan gari, in ya tafi akwai abin da ni kuma zan yi. Allah ya yarda ba zai sake dawo wannan. A ƙarshe abin da nake so mu sanar da al'umma. A yawan yawan addu'o'i da ɗan sadaka sadaka. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ana dinga ɗora ya zama ruwan shan mu muna faɗa ko da yaushe. Allah da za mu rabu da wani.
To, Ubangiji Allah shi mana gaba.
Amin mai gari.
Mun gode Malam Liman, Allah ya saka da kai. Allah ya kan magabata.
Amin. Amin.
Sarkin fada.
Allah taimaki waziri.
A gaskiya malamin nan ya taimaka mana.
100% kuwa.
Domin kuwa ba dan shi ba kai da muna cikin wani hali da Sai dai mu wa Allah godiya.
Ba ƙarami ba. Da
Domin kuwa abin da ya yi nan shi ne ya cece mu.
Gaskiya. Ai nake gaya maka waziri.
Na'am.
Ni ka ganni nan yanzu rayuwata abin da nake so ma ta kasance shine a ko da yaushe zan kasance zama cikin masallaci domin in kasance ko da yaushe cikin tsarki da istingifari. Allah waziri.
Gaskiya haka ne. Domin kuwa ƙarancin addu'a da yawan karatun Alƙur'ani da ba ma yi shine wannan masifar duk ta haɗu.
Na'am. Isa ta wannan
Ta yi mana haka. Sai mu dage wannan.
Mu dage. Mu dage waziri.
To, shikenan.
Dan haka mu ƙarasa fada.
Za mu wuce To.
Allah ya asirin mai gari.
Hatsi?
Allah ya asirin mai gari.
Abin da ya sa na nemo ka. Ka san wani gari mai suna Ƙyale-ƙyale?
Allah ya asirin mai gari. Ina da ji sunan wannan garin amma ban taɓa zuwa ba.
To, ina so in tura ka wannan garin. Ka je leƙen asiri a wannan garin, ba san ko za ka iya ba.
Allah ya rufa asirin mai gari. Idan na ce ba zan iya zuwa ba, ban cancanci a kira ni da hantsi ba.
Yanzu ina so ka je wannan garin. Ka nemo mani labarin wannan mutumin mai suna Baho Masici. Shin iyalin shi suna raye ko ba sa raye?
In Allah ya so yarda, Mai gari, yanda ka buƙaci in ta yi in yi bincike cikin sirri, in Allah ya so yarda babu wanda zai san da yi shi cikin sirri.
In za ka tafi, ka biyo ta wurina, zan baka ɗan guzuri ka tafi da shi.
Ina godiya.
Yawwa.
Allah ya rufa asiri.
Sauka lafiya. Allah ya taimake mu.
Amin.
Yawwa.
‘Yar malam ko ‘yar aljan. ‘Yar malam ko ‘yar aljan, ‘yar malam ko ‘yar aljan. Bincike, bincike, bincike nake ta yi, na tsaya da gaske, tsayin daka shine na yi. Burina shine in gano kisan nan waye yayi, gashi kowane ɓangare binciken ba a so na yi, wanda ya kashe yayana. Shi nake so in gano.
Wato Malam Liman, abin da ya sa na zo gurinka, ka san ni mutum ne mai son jin labari. Ba illa ma irin wannan labarin da ka bani jiya a fada.
Allah sarki.
Na musun Ciwaho. To gaskiya ina son in ji makurar wannan labarin domin yaranmu masu tasowa su ma su amfana.
Waziri kenan. Waziri, kana da son jin labari. Kuma gashi ni dai ba masanin tarihi ba ne. Balle in baka labari. Amma zan baka ɗan kaɗan daga cikin abin da na sani. Bayan da Goje ɗan Bauchi ya yi wa matan Baho rakiya da ita da ɗanta zuwa bakin iyakan gari. Daga nan ban da masaniya, sai dai na baka labarin Goje ɗan Bauchi da yi wa matan Baho rakiya da ita da ɗanta zuwa bakin iyaka.
Ai wato Malam Liman, in dai labarin da ya shafi wannan gari ne, a shirye nake da sauraron ka.
Ƙwarai waziri, ita ma tana da alaƙa da wannan garin.
Kai ɗan Baushe! Ka kuma aikata mana laifi kashi na biyu kenan. Ka sani da cewa kana mana shishigi a wannan yankin kuma kana wasa da rayuwarka. Wannan ya wuce ka harbe duk namun da wannan sai in ƙyale ka ka tafi, amma wannan abin da kai ba zan taɓa ƙyale ka ba. Wannan matan matsinci da ka je ka ɗauko ta ka taimaka masu.
Ka sani da cewa maza kai sauri kafin su kai gida ka dawo da su cikin wannan jeji. Idan kuwa ka ki dawo da ita, zan iya bisne ka da ranka a cikin wannan jeji. In kuma kana ganin ka gagara, matarka da take ɗauke da juna biyu, zan ɓatar da su da abin da ta ɗauka. Don haka ko ka ceci zuri'arka, ko ka bar su su mutu. Zaɓi ya rige naka. Dabara ya rige ga mai shiga rijiya.
Kai cona, wannan wani irin masifa ce haka?
Kar da a ce wannan maganar nan ne ta jiya take damun ka. Wannan aljanin nan babu abin da zai maka. Zai babu zai kare ka.
Delu, dole maganar nan fa ta dame ni. Saboda aljanin nan ya ce ba dan yarjejeniyar da suke da mahaifina ba da tuni ya kashe ni. Delu, kuma ni ba san wace yarjejeniya suka yi da mahaifina ba. Yanzu ga mahaifina ya rasu. Ga babata ma ta rasu, ballantana in ji wace yarjejeniya suka yi.
To amma ba akwai abokan mahaifinka da suke raye ba?
Da akwai wani aminin babana, Baba Lauje, yana ta sha tele-tele. Amma ina son in tashi in je in duba shi a garin, ko zan gan shi. Delu, ban ga ta zama ba. Bara in tashi in je in duba shi.
Dakata. Me kake nufi? Za ka tafi ka bar ni kenan?
Delu, in ban tafi ba da akwai babban matsala.
Ai babu babban matsala da ya wuce ka tafi ka bar ni a cikin wannan halin. Ka dubi cikina. Wataƙila na iya haihuwa yau, ko kuma gobe, ko kuma bayan ka tafi.
Delu, Zibabu zai kare ki. Zan tafi kuma zan dawo zan same ki a cikin ƙoshin lafiya.
Shikenan. Zibabu ya kare ka, ka tafi ka dawo lafiya. Amma dai za ka iya dawowa yau?
Zan iya dawowa yau ko kuma gobe. Ni na tafi.
Bincike, bincike, bincike nake ta yi. Na tsaya da gaske, tsayin daka shine na yi. Burina shine na gano kisan nan waye yayi.
Zibabu ya kare ka.
Zibabu ya taimake ka. Lafiya?
Dama na shigo cikin garin nan ne ina tambayar wani mafarauci mai suna Baba Lauje.
Amma bai da wani suna ne?
Eh, sunansa kenan dai Baba Lauje.
Me sanansa?
Mafarauci ne dai.
Mafarauci, mafarauci. Hai, wanda na san shi dai wannan manomi ne. Don na ma bar shi a cikin gona. Mu je dai ka ga watakil shi ne.
To mu je mana.
To ka biyo ni mu je.
Kamfanin nishadantarwa na Isassu Nigeria Limited tare da haɗin gwiwar gidan rediyo da talabijin na jihar Nasarawa NBS Lafiya ke gabatar da shirin wasan kwaikwayo mai suna Mahanga, shirin da aka tsara domin kawo sauyi tare da gyara matsaloli da ake fuskanta a tsakanin al'umma.
Duba, ni 30,000 nake da shi.
Kana cutar da mu.
Shirin Mahanga na da manufar canza tunanin mutane akan irin tarbiyya da ya kamata a baiwa yara da kuma irin ɗabi'u da ya kamata a gina su a kai, tare da samar da yanayi mai kyau domin renon yara a matsayinsu na manyan gobe su tashi su zama abin alfahari a tsakanin al'umma. 'Yan wasa a cikin shirin sun haɗa da Magaji Mijin Yawa da Muktar Muhammad Kuliya da Hajiya Fatima da Musa Abubakar Mandiyata da Faruk Isa Malam Baki da Suleiman Isa Baban Tiritiri da kuma Aisha Ilyasu da dai sauransu.
Hajiya!
Kuɗin da suka kawo, insha Allahu ni zan cinye shi. 11,000 nake so ka bani. Ai ka min hanyar da zan ci kuɗi. Ka min hanya.
Wai ni ɗan sunna ne ko kuma cikin shege aka yi aka same ni?
Zuba miki mari.
Kamare ni.
Ashe kana da kuɗin da zaka kai ƴarka makaranta?
Rubuta labari da tsarawa Umar Abdullahi Moyi, shirya shirin Salisu Isassu, sannan ba da umarni Muktar Muhammad Kuliya. Shirin Mahanga zai riƙa zuwa muku ne a duk ranar Juma'a da ƙarfe 10:30 na dare. Kada ku bari a baku labari.
Baba Lauje, ashe kana raye. Kawai fitowa ne, ban taɓa zata zan same ka ba. Amma Zibabu ya taimake ni.
Tun kafin rasuwan mahaifinka muna samun damuwa da wannan shaiɗanun aljanu. Kasancewan sarkinsu ya hana mu farauta a wannan dajin. A sanadiyan haka mahaifinka rasa ransa. Dalilin da ya sa na dawo wannan garin da zama kenan. Amma duk da dawowa na nan, abin da na baro a can shi na tarar da shi a nan.
Shi nake so in gano.
Ka duba babban mafarauci ya ajiye sana'arsa ta farauta ya dawo noma. Kai! Baba Lauje, abin da ya kawo ni gurinka, kafin mutuwar mahaifina, wace yarjejeniya suka yi da wannan baƙin shaiɗanin? Da har yana kirarin cewa akwai alƙawarin fa da suka yi da mahaifina, shi isa wai ba zai kashe ni ba. Har yana maganar wai na kiyaye gaba, saboda komai zai iya faruwa. Yanzu haka na baro matata da ciki, na taho, ban san menene zai iya faruwa ba.
Kai, kana da hankali kuwa? Ka baro matarka a gida da ciki, ka taho nan. To ina mai tabbatar ma kana iya rasa ta kuma rasa abin da ke cikinta. Saboda haka Maza tashi ka koma.
Baba Lauje, ban fahimce ka ba. Ka fahimtar da ni mana kafin na tafi.
Wutar fansa tana ta ciye.
Goje. Wannan ƙofa a kulle take. Idan na zo zan buɗe ma.
Shikenan, zan tafi.
Zibabu ya kare ka.
Ana dara ga dare yayi.
Jatau, wai me yake faruwa ne?
‘Yar malam ko ‘yar aljan, ‘yar malam ko ‘yar aljan.
Ya kamata na bi bayan wannan yaron, saboda ban san wani hali yake ciki ba. Kash! Wannan wani irin bala'i ne. Ya kamata na kai masa ɗauki. Tabbas lokacin zan sake ɗaura ɗamara. Saboda haka gaskiya ban ci na zama ba.
Ka ji kaɗan daga cikin abin da ya lokacin sallah ta yi.
Gaskiya.
Za mu je mu yi sallah, muka dawo sai mu ci gaba da magana.
Eh, gaskiya lokaci ya yi.
Mu yi sallah muka dawo sai a
To gaskiya hakan ya yi daidai. Hakan ya yi daidai.
Ko ‘yar aljan, ‘yar malam ko ‘yar aljan. Bincike, bincike,